Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma dalla qaumun ba'da hudan. Ya ce wasu mutane ba su ɓace ba bayan shari'a, bayan ga shari'a ta zo musu, sannan daga baya kaga sun ɓace. An gane? Ma dalla qaumun, wasu mutane ba su ɓace ba ba'da hudan kanu alaihi, bayan shari'a wadda sun ka zamo a kanta, illa utul jadala, face an ba su yawan jidali. Duk al'ummar da kaga bayan shari'a kaga sun dawo maɓata, to za ka ga ƙarshenta za su koma bisa ga jidali. Kullun rikici, kullun jayayya, kullun fitina. An gane wannan? Ƙaryatar da malaman musulunci, suka da zagin sahabbai, sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaici. Kun ga akwai malamin da ya ce ƙa'idodin da duka malamai suke amfani da su na hadisi shi bai aiki da su, ko? Ya ce yana da nashi ƙa'idodi. To ta hanyar amfani da waɗannan ƙa'idodin zai ɗauki hadisai ya fassara. To idan ka fassara hadisai bisa ƙa'idodin shi, hadisan da suna yabon Annabi sai kaga kamar zage Annabi suke yi. Sai ya ce ai a littafin Bukhari an zage Annabi, an ci mutunci Annabi. Duka malaman duniya tun daga zamanin farko Annabi na rayi, ƙa'idar da ake amfani da ita ya aje ta, ya ɗauka tashi. Shi yasa littafan sun fi shekara 1000 da wallafawa ana karatunsu, baka taɓa jin an fassara sai da ya fassara su ba, saboda shi yana da tashi ƙa'ida ta fassarawa, yana da tashi ƙa'ida ta ingantawa, yana da tashi ƙa'ida ta komai. To idan ka hau wannan ƙa'idar sai ka ji kana fassara hadisai waɗanda yanzu kamar Sahihul Bukhari, ko a ƙasar Hausa malami nawa ne ya karantar da Sahihul Bukhari? Amma ba a taɓa jin hadisan da yake kawowa cikin Bukhari ba, ko? Ba a taɓa jin zagi Annabi cikin Bukhari ba, sai gare shi sannan aka fara ji. So irin wannan tashi ƙa'ida ce. To sai a ce Bukhari ya zagi Annabi? Shi ya zagi Annabi, shi da ƙirƙirar ƙa'idar da ke fassara hadisan na a matsayin zagi, alhali hadisan suna yabon Annabi ne. An gane wannan? Hadisi na yabon Annabi sai ya ce hadisi na zagi Annabi. Sannan babu lafazi cikin hadisi sai ya ɗauko lafazin ya ƙara, ya ɗauko hadisi munkari ya ce hadisi ne sahihi. Yana so ya soki Anas bin Malik, ya soki babban malami Ibnu Asakir, sannan ya soki malaman sunna ga baki ɗaya. Sai je ya ɗauko hadisi a wannan littafin na Tarihu Madinati Dimashq, shine Tarihu Madinati Salam na babban malamin musulunci Alhafiz Abul Qasim Ali bin Hassan, wanda aka fi sani da Ibnu Asakir a Dimashqi. Sai ɗauko littafin. Littafin asalin malami ya yi shi mujalladi 74. To sai aka yi fihirisa da sauran aikace-aikace waɗanda ke sauƙaƙa ma karatun, sai ya koma mujalladi 80. To idan ka ɗauki mujalladi 74, sai wata madaba'a sai ta game mujalladi biyu sai ta buga su wuri ɗaya, kaga za su tashi 37, ko? To wannan mai 37 ne ƙarƙashin mujallar na 23. In ka ɗauko daidai shafi na 759 zuwa shafi na 760 har zuwa da 61, ƙarƙashin tarjama ta 563, tarjama Ali bin Muhammad bin Al-Qasim bin Balag Abul Husaini Al-Muqri, Imamu Jami'i Dimashq, ya ɗauko hadisi cewa wai manzon Allah iske Anas ɗan Malik yana wanka tsirara. Manzon Allah ya ce ma Anas ɗan Malik, wankan Juma'a ko na janaba? Ya ce mishi a'a, na janaba. Ya ce to taho. Ya karantar da shi Ya ce idan mutum ya yi wankan janaba dole ne sai ya wanke wasu wurare 12, wurare 7 a cikin fuskar shi, wurare 3 daga ƙirjin shi zuwa cibi, wurare 2 kuma a ƙarƙashin shi. Wai manzon Allah ya riƙe gwada ma Anas, Anas buɗe ƙafafunka, sai manzon Allah ya sa hannu ne ce inda dubura Anas ya ce sai ka wanke nan. Sannan ya taɓa nan na Anas ya ce nan nan, yana gwaggwada mishi. Wanda cikin ma hadisin babu ambaton duka wannan abin da ya faɗi. Sannan malamin da ya kawo wannan hadisin ya ce haza hadisin munkarin bimaratin, wanga hadisi munkari ne number 1. Shi Ibnu Asakir da ya ce munkarin hadisi ne number 1. Malamai suka ce Ibnu Asakir ma har ya rage, ai haza hadisin mawdu'un, hadisin ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi, amma da ya sai ce bai sanadin sahihin, wanda isnadi ne mai duhu. Sannan cikin hadisi akwai larabci, kurarren larabci. Annabi ke kurarren larabci? Wa ya kai annabi iya larabci? To yana cikin alamomi na gane hadisin ƙarya a samu kurarren larabci. To yana mai tabbata muku hadisin ko fassara shi bai iya yi. Da ya zo wajen fassara kalmomin faɗi yake yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu, ya kasa fassara su. Ga yana a cikin silsilatul ahadisi da'ifa, shi ma an ɗauki hadisin an yi fata-fata da shi, an tabbatar da cewa hadisi ne wanda bai ko haɗu da ƙamshin inganci ba tukun, hadisi ne maudu'i. Ibnu Asakir da kanshi ya faɗi. Sannan manzon Allah bai iske Anas na wanka yana tsirara ba, sai da Anas ya gama wanka ya sa suturar shi, sannan ya ce zo ya zauna. Sannan cikin hadisi aka ce ya karantar da shi, ko ba nuna mai ya kai ba, ce mai ya zo zauna. Ya ce yana cikin Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, yana fira da 'yan jarida fa, yana fira da 'yan jarida fa bayan an hana shi karantarwa, amma abin da yake faɗi yana cikin Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani. Ya faɗi lambar hadisi, wai manzon Allah ya buɗe ƙafafun Al-Husaini bin Ali, ko ya kama al'aurar Al-Husaini bin Ali yana tsutsa. Wallahi ƙarya ce yake yi. Don haka wai waɗannan littattafan su ne yake magyara. So haka al'amari yake. Kuma yana ta kurin ya ce a zo a zauna da shi, mutum nawa ya ce a zo a zauna, ya zo an zauna. Ko ni nan na yi karatu na ce a zo a zauna, da na fitar da matsaloli ɗaiɗaya har matsaloli 22, daga baya na zarce su matsalolin suka wuce 50, waɗanda na yi nufi in ɗauke su sati-sati ɗaya bayan ɗaya in walwale su, abin da yake faɗi kuma in gwada ƙarya ce. To sai Allah ya sa na samu matsala ta rashin lafiya. Tun lokacin nake cikin rashin lafiya mai tsanani, haka dai nake ta fama da jiki, ana ta tashi faɗi tashi faɗi. Amma duk lokacin da na samu isasshen sauƙi, na ɗauki alƙawarin zan ɗauki waɗannan matsaloli. Idan ya faɗi hadisin, zan ɗauka hadisin duka inda ya fito, a zo a karanta shi, a yi bayani ku ji. Hadisan annabi ba su zo da komai ba face girmama annabi. In ka ji hadisi yana suka annabi, to duba za ka tarar da hadisin nan ba ingantacce na ba. Wasu maƙaryata ne aka yi haya su shigo su kawo mummuna hadisi don su soki annabi. Malamai suka ce sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyade wasu malamai nuƙadu suka yi tsaye, duk ƙaryar da aka yi ma annabi sai da suka kore ta, suka tabbatar da gaskiyar abin da ya tabbatu na hadisan annabi, waɗanda duk wanda ya bi su ya shirya, wanda ya kauce musu kuma ya halaka.
Don haka su Imamul Bukhari ba su yi ma annabi munafurci ba. Sannan sahabban annabi su Anas ibn Malik da makamantansu ba su yi ma annabi munafurci ba. Sannan na ji wani na cewa wai ai abin da ya kamata a zauna a ɗauko Abubakar a sa shi a aza shi ga faifai a ƙasa, wai in ta tabbata mutumin ƙwarai ne, sannan in sun zagi Abubakar sai a ce su yi laifi, in ko ta tabbatu ba mutumin ƙwarai na ba, in sun zage shi to a bar cewa su yi laifi. Shi ma Umar a mai haka, sannan Uthmanu a mai haka, sai ya shiru. Sai muka ce shi ma Ali a mai haka ai. Duk abin da ya ci Abubakar, ya ci Umar, ya ci Usmanu, bai bari Ali. Duk abin da ya ci waɗannan bai bari Ali. Sannan waɗannan da Abubakar da Umar da Usman da Ali masoyan juna ne. Allah ya faɗi ya ce ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Don haka har wani ke buɗe baki wai shi wannan malamin fa wanda ke shakar iska a cikin Najeriya yau, wai ya fi irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Wai yau har ya kai matsayin ya wuce malamai su ɗan Fodiyo, su Malam Abdullahi bin Fodiyo, duk ya wuce su. Ya wuce magabatan su ɗan Fodiyo iri su Imamu Suyuti, ya wuce su Ibnu Hajarin, su Zahabi, ya wuce su Bukhari, su Muslim, ya wuce su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Malik, ya wuce sahabban annabi irin su Abu Huraira, irin su Anas ibn Malik, ya wuce sahabban annabi har ya kai ga ya kai ya wuce irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Annabi Ibrahim ya wuce Annabi Musa, ya wuce Annabi Nuhu, ya wuce Annabi Isa, sannan a ce ya wuce Annabi Muhammad, ya wuce Allah. To ai ya taso da sannu sannu yana wucewa yana wucewa, mota tashi gudu gare ta. Yanzu ya wuce sahabbai, annabawa na annabi, yanzu yana kare kai ne da su, zai wuce su kuma ya wuce Annabi Muhammad, sannan ya wuce Allah, sannan ya waiwayo ya ce ana rabbukumul a'ala. To ko haka ya faɗi, Fir'aun ya riga shi ai. Aina Fir'aun wa Hamana wa Qarun, ina suke waɗannan? To ma dalla qaumun, a saurara, ba da hudan kanu alaihi, mutane ba su ɓace ba bayan shari'a wadda suka zamo a kanta, illa utul jadala, face an ba su jidali. Sun matala hazihi aya, sa'an nan sai annabi ya karanta wannan ayar, bal hum qaumun khasimun, ya ce a'a ha, su mutane ne masu yawan husuma. Su karantar da mutane sallah ba shi suke ba, su karantar da mutane azumi ba shi suke ba, su karantar da mutane yadda suke ibadodinsu ba shi suke ba, su karantar da mutane a ji tsoron Allah a daina zinace-zinacen da aka yi da saɓon Allah da ake yi ba shi suke ba. A kullun jayayya ce, sahabi wane ya yi kaza, sahabi wane ya yi kaza, wane wane ya yi kaza. Inda yake ɗebe fahimtar shi, sai da suka kai ga cewa Annabi Adam ma mushriki ne. Kuma suna cewa na hannu atba'ud dalili, mu dalili muke biya, karanta muka yi. Wanda ya buɗe baki ya ce Annabi Adam mushriki na, shi ma ya ce karanta ya cikin Ƙur'ani, ya ce binassil Ƙur'ani. Sai dai fassara ce ta bambanta, fassara da ƙa'idodin fassararsu Annabi Adam mushriki ne. Amma mu ga fassara tamu da ƙa'idodin da malamai suka azamu bisa gare ta, wadda tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ɗan autan sahabbai, har irin su Imamu Malik suka zo, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a suka zo, irin su Imamu Bukhari amirul mu'minin fil hadis al-kabashin natiq Jabal al-Hibz suka zo, aka wuce har aka kai irin su Ibnu Hajarin, Aka kai aka ci musu ɗan Fodiyo, aka kai har wannan lokacin malamai na kirki su kam sun fassara waɗannan ayoyin cewa ma ayoyin suna gudun girma Annabi Adam, amma su kuma sun fassara su da cewa Annabi Adam mushriki ne. Kuma yana nan rubuce suna ta yaɗawa, su ne ke kakkaɓewa, yana ɗauka yana faɗi, yana cewa ya bincike, ya kwan bisa littafai, yana bincike, ya kwan bisa menene, yana bincike da sauransu. Mala ci gaba da cewa haddasana Dawud ibn Sulaiman al-Askari, haddasana Muhammad ibn Ali Abu Hashim bin Abi Qidashin al-Mawsili قال حدثنا محمد بن محصن عن إبراهيم بن أبي أبلة عن عبد الله بن الديلمي عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله لصاحب بدعة صوما ولا صلاة ولا صدقة ولا حجا ولا أمرة ولا جهادا ولا صرفا ولا عدلا يخرج من الإسلام كما تخرج الشعرة من الأجين. Mala ya ce babban malaminmu Dawud bin Suleiman al-Askari ya ba mu hadisi, shine Abu Sahal Dawud bin Suleiman bin Habs al-Askari, wanda a takaicen takaitawa malamai sun ce saduƙun ne. An fahimta? Saduƙun ne. Sannan sana Muhammadu ibn Ali Abu Hashim bin Abi Khidashin al-Mausuli, shi kuma ci ya karɓo daga malamin shi Muhammad bin Ali, wanda ake ma alkunya da Abu Hashim, sannan bin Abi Khidashin al-Mausuli al-Asadi, wanda wannan malami ne babba daga cikin malaman hadisi. Alhafiz yana cewa siqatun abidun, shi ma min al-ashira, don haka babban malamin hadisi ne, sika ne. Ala haddasana Muhammad ibn Mihsan, shi kuma ya ce Muhammad bin Mihsan ya bani hadisi. Muhammad bin Mihsan ɗin nan an jingina shi ne zuwa ga kakani na huɗu. Mahaifin shi ba Mihsan a sunan shi ba, asalin shi shine Muhammad bin Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad bin Okasha bin Mihsan al-Asadi. An fahimci wannan? Kakan shi na huɗu Ukasha bin Mihsan, wanda mun san shi ko yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya zamanto an ka jingina shi zuwa ga Mihsan, kakan shi na huɗu. Asalin baban shi suna ne Ishaq, kakan shi na farko sunan shi Ibrahim, kakan shi na biyu suna ne Muhammad, kakan shi na uku sunan shi Ukasha, kakan shi na huɗu sunan shi Mihsan, wanda malamai sun ce tataccen makaryaci ne. Yahya ibn Ma'in, Abu Hatim Ar-Razi, Imamu Daraqutni, Abu Hatim ibn Hibban sun ce makaryaci ne. Waɗannan manya-manyan malamai jigogi daga cikin malaman jarh wa ta'dil sun tabbatar da cewa makaryaci ne. Imamul Bukhari da kuma Imamul Azdi suka ce munkarul hadis, don haka Alhafiz ya ce kazzabuhu, makaryaci ne. Babu shakka wadda'un ne, yana daga cikin masu kirkiro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin ƙarya. Don haka daga nan hadisin ya zama wani iri, hadisin ya zama maudu'i ko da ifi maudu'i, sharru da ifi kenan, alkhabarul maudu'u, kamar yadda yake cikin alfiya ta Imamul Iraqi, sharrin da ifi ko cikin da ifai shine mafi sharri hadisi maudu'i. An Ibrahim bin Abi Abala, shi kuma daga Ibrahim Dan Abi Abala dan Yaqazan Ash-Shami, wanda babban malamin hadisi ne, siƙa ne, min al-khamisa, kamar yadda al-Hafiz yake tabbatarwa. An Abdullahi Ad-Dailami, shi kuma daga Abdullahi dan Fairuz Ad-Dailami. Fairuz Ad-Dailami kuma sananne ne, wanda shi ma kan shi malamai sai maganganu a kan shi. Alhafiz ya tabbatar da cewa siƙa ne min kibarit tabi'in. Daga cikin malamai ma akwai waɗanda suke gani na cikin sahabbai. An gane? An Huzaifata qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu li sahibi bid'atin sauman, Allah bai karɓa azumi ga ɗan biɗa, wala salatan ko kuma sallah, wala sadaqatan ko kuma sadaka, ba a karɓa sadaka ta yi, wala hajjan ba a karɓa kuma umra ta yi, wala hajji ne, wala umrata haka ma da umra, wala jihadan da jihadi ne. Yace wala sarfan wala adalan, ba a karɓar sarfan aiki ne na farilla, wala adalan da kuma aiki ne na nafila. Malamai sun yi saɓani cikin ma'anar sarfan wa adalan. A gurin jumhur idan aka ce sarf ana nufin alfarida, wal adl ana nufin annafila. An gane? Sai dai kuma Alhafiz Ibn Khuzaima ya zo da shi a cikin sahih nashi daga Sufyanu Sauri, daga Alhassan bin Abil Hassan Albasari, shi yana da tashi fassara. Sai fassara akan aka sai haka ya ce sarf yana nufin nafila, adl yana nufin farilla. An gane? Wanda in ka duba littafin An-Nihaya fi Garibil Hadis, juzu'i na 3, shafi na 24, za ka ga shi ma kanshi ya kawo wata fassara ta daba. Ya ce as-sarf yana nufin at-tauba, ya ce wakila an-nafila, ya ce wala adl ana nufin al-fidya, ya ce wakila al-farida. Don haka kalmomi ne waɗanda an yi saɓani wajen fassararsu. Don haka sarf wata rana a ce farilla, wata rana a ce nafila, wata rana a ce tuba. Adl wata rana a ce farilla, wata rana a ce nafila, wata rana a ce kuma mi fidiya, fansa. An gane? Haka malamai sun kai ta dai fassarar kalmomin. Wasu malamai kamar Imamul Harawi a cikin Garibul Hadis nashi, juz'i na 3, shafi na 168, ya ce as-sarf ya ce at-tauba, wal adl ya ce al-fidya. Tana ma dan mu takaita maka, as-sarf yana nufin al-farida, wal adl yana nufin an-nafila, cewa ba a karɓar farilla su, ba a karɓar nafilar su. Ma abuci bid'a ya kharuju min al-islam, ya fita daga cikin musulunci, kama ta kharuju sha'aratu, kamar yadda gashi ya fita min al-ajini daga kullu haka. Gashi kana gani ne cikin kullu ya taso, ka sa hannu ka cire shi haka ka watsar da shi, to kamar haka ya fita a cikin musulunci. To wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Me yasa ya zama hadisi maudu'i? Saboda Muhammad bin Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad bin Ukasha bin Mihsan, malamai sun tabbatar da wani iri ne, kazzabun ne. Daga cikinsu akwai Yahya ibn Ma'in, sannan akwai Abu Hatim Arrazi, akwai Imamu Dara Qutni, sannan akwai Ibn Hibban Albasti. Sannan Imamu Bukhari ya ce munkarul hadis da Imamu Al-Azdi. Haka malamai suka tabbatar da cewa hadisan shi hadisai ne waɗanda suke wa'in iri hadisai maudu'ai, kamar yadda ya zo a littafin Silsilatul Ahadisi Da'ifa. An fahimci wannan? Malace haza hadisun maudu'un afatuhu, ya ce Ibnu Mihsan haza fa innahu kadhabun, ya ce makaryaci ne. Kuma wannan hadisi a cikin masu kutubu sita gabaki ɗaya ba wanda ya zo da shi in ba Ibnu Majah ba. Don shi na za ka same shi cikin littafin Imamul Busiri na abin nan Zawa'id na Ibnu Majah, ba Majma'u Zawa'id ba.
Akwai littafi na zawa'id da ya yi a kan Misbahu Zajaja fi Zawa'idi Ibn Majah, ya zo da shi. An fahimta? 'Yan juza ainihin 'yan ƙanana ƙanana za ka gani haka, har mujalladai ƙanana ƙanana guda 9 su ne fitar da abubuwan da Ibn Majah ya kaɗaitu da ruwaito su a cikin kutubu sitta, Misbahu Zajaja fi Zawa'idi Ibn Majah. To shi a ciki sai ce haza hadisun da'ifun, ya ce wanga hadisin da'ifi ne, shine mai silsila da'ifa ya ce ya yi tasahuli wajen cewa hadisin nan da'ifi ne, ya ce domin hadisin ya wuce da'ifi, hadisin ya kai maudu'i. An gane? Ana gwada min lokaci ko? Insha Allahu dai zan samu lokaci, zan ɗauki matsalolin. Za ku ji yadda ake ɗaukar hadisi ga abin da yake karantarwa a mayar da shi, a juya shi, a mayar da shi ya koma wani abu. Kuma abin akwai takaici. Ka gani idan ka taɓa ni sai in ce na yafi. To amma in ka taɓa annabi ina cewa na yafi. Annabi kenan bai da tsada a guri na? Annabi bai da tsada wurin al'ummar musulmi? To duk wanda ke ganin tsadar annabi ba zai iya jure ba a ce wai annabi kamar yadda yake faɗi fa, wai ya ja ƙatta biyar ya kai ɗaki ne cikin dare, ɗaki Ummul mu'minin na Aisha, kuma wai bata wuce shekaru 15 ba lokacin. Wai da ya kai ƙattan nan guda biyar, wai sai ce musu wai in kuna so ku kwana nan, in kuna so kuma ku koma masallaci ku kwana. Ya ce kaga sai su kwana sai su yi mata layi, da annabi da ƙatta biyar su a Aisha layi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan maganar sai Allah ya yi mana ruwan duwatsu a kanta, sai Allah muna ya ja muna girgizan ƙasa saboda irin wannan maganar. Allah ya kawo mana girgizan ƙasa, sai Allah muna ruwan wuta saboda irin wannan maganar. A ce Annabi Muhammad shi za a riƙa suka da irin wannan magana wadda ran da Allah ya halice ka baka taɓa jinta ba. Ya ɗauko ƙarti biyar, kaga kadi bisa habbai ka ce musu ƙatti, ba zagi ba ne. Yanzu in ka dibi mahaifin shi, mahaifiyar shi, wan mahaifin shi da ƙanin mahaifin shi da ƙanin mahaifin shi, kace musu ƙatti, mi zai ce ma? Sai ce ka zage shi. To ya ce ya kwaso ƙatti biyar daga cikin ashabu suffa, wato cikin sahabbai ne, ya kawo ma Aisha cikin dare, sun ci abinci sun sha. Ya ce to in an ci an sha me kenan? Sai a fara tunanin jima'i. Ya ce sai annabi ya ce in kuna iya ku kwana nan, in ko ba ku so ku kwana masallaci. Ya ce sai su kwana nan, kaga da annabi da su sai su wa Aisha layi. Ummul mu'minina, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ummul mu'minina Aisha. So kun ga irin wannan shi yasa kuka ganin malamai ga baki ɗaya sun kasa su ƙyale. Akwai malaman da zaka ji baka jin sun ambaci kowa cikin karatunsu, amma wanga karon sun kasa su ƙyale saboda irin wannan cin mutuncin ga janibin annabi. Idan an ƙyale, wallahi Allah ya mana ruwan wuta daga sama. Sannan wannan bala'in da kuke gani, 'yan fashi su yi mana yawa, kidnappers su yi mana yawa, kada ku yi mamaki ya yana cikin bala'in da Allah ya kawo mana saboda irin waɗannan maganganun. Sannan ku yi ta roƙon Allah, fala yustajabu lakum, ba a karɓa muku. Annabi ya faɗi haka, ce sai ku yi horo da aiki na gari, ku yi hani ga irin wannan mugun aikin, ko kuma ya kusa ku roƙi Allah, Allah ya azo muku bala'i, ku ɗaga hannu ku yi ta roƙo, ku yi ta roƙo, fala yustajabu lakum, ya zan ba a karɓa muku.
Haka in ba a tashi aka yi magana ba, aka ɗauki mataki ka irin wannan abin ba, bala'i ba mu ko fara gani ba. Wallahi ba mu ko fara gani ba. Duk wani bala'i da kuka sa Allah ya taɓa aiko wata al'umma, muna iya samu ne cikin Najeriya. Saboda Allah yana ƙyale a taɓa kowa amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka taɓa kowa Allah ya ƙyale ka, Allah bai kyalewa ana taɓa annabi. To balle wannan fa ɗaya ne cikin 100 na cin mutuncin da ya ma annabi. Ya ce ma annabi bunsuru, ya ce ma annabi ɗan luwaɗi, wai annabi ya kashe mijin wata mata, wata mata ya kashe ta don ya kwanta da mijinta. Kuma wannan karatun ga mu da littattafan ga sunan tutule, shi ɗaya ka ganin karatun cikin littattafan. Kuma ya ta kuma je a zo a zauna da shi, in an ce a zauna da shi ya ce a'a, kuma ya ce ba a taɓa zama da shi ko da na minti ɗaya ba, kuma ƙarya yake an zauna da shi. Da aka zauna da shi cewa ya yi a bashi lokaci a faɗa mai duka matsalolin da hujjojin da ake da su duka a bashi, sai ya je ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, sannan ya fito da ansa. Kamar ka je jarabawa makaranta ka ce a baka question paper ka je da ita gida, sai ka yi karatu sa'an nan sai ka dawo. Wanda ke cewa mutane da aljanu kowaye na matacci da rayayyu, shi na ake ma wannan. Wasu an ba shi hujja kuma cikin littafin da ya wallafa, littafin da kwafa-kwafi ɗaya na duk inda ya larabci nashi na kan shi da ka diba sai kaga kuri kuraren larabci ga sunan, ga plagiarism nan babu iyaka. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.